Sai ka kama shi ka gudu da shi, ka je wata alƙaryar ka je ka siyar da shi. Haka suke a wannan zamanin. Sai Annabi yana juyawa sai ce, "Kai, wannan ainawa ne, suke shi mana." Sai ce, "Ai dan uwana ne." Annabi ya ce, "Zaidu ka san ce?" Ya ce, "Eh, ai dan uwana ne." Annabi ya ce, "Dan uwanka?" "Eh, ai ga ma baba da umma da waye da shauran ɗan uwa." Ai ko sai ga su gaban Annabi. Suna zuwa, Annabi ya gansu suka gaisa. "Wannan ɗanmu ne." Annabi ya ce, "To, gaskiya ne." Annabi ya ce, "To Zaidu, kana da zaɓi guda biyu." Annabi sai ya koma haka, ga iyayen Zaidu, ga Zaidu a tsaye, ga ‘'yan uwansa. Annabi ya ce, "Zaidu, ka zaɓa, ko ni ko iyayenka. In ka zaɓi iyayenka, ka je, na ‘'yan taka, magana ta ƙare." Zaidu ya kalli Annabi, ya ga irin karamci da mutunci irin na manzan Allah. Ya kalli iyayensa sai ya ce, "Na zaɓe ka ya ma'aikin Allah." Sai ya zaɓi Annabi akan iyaye. Annabi jin daɗin haka, Annabi kawai sai ya hau saman dutse. Annabi ya riƙe hannun Zaidu ya ce, "Ya ku mutanen Makka, ku ji, ku sani, ku shaida, daga yau Zaidu ya tashi daga Zaidu bin Harisata ya koma Zaidu bin Muhammad bin Abdullahi Rasulallahi." Da haka Zaidu zai gaji Annabi, Annabi zai gaje shi. An gane ai. To wanda ta sa Zaidu kawai sai Annabi ya riƙe shi. Rannan Annabi ya ce, "Ke ina Zainab bintu Jahashi?" Ta ce, "Gani." Annabi ya ce, "To Zaidu, ga Zainab, ke Zainab, na baki Zaidu." Zainab ta ce, "Ya ma'aikin Allah, umarni ne ko shawara?" Annabi ya ce, "Umarni ne." Ta ce, "To, magana ta ƙare." Ba ta ƙara ɗaga magana, ashe ba ta son Zaidu, amma so na aure fa. An gane ai. Zaidu ya tare, aka ɗaura aure. Zainab ta ƙi daidai ga Zaidu. In Zaidu ya ce nan tai nan, in yi nan tai nan, abu ya ci tura, taimar kaza, taimar kaza. Ran nan Zaidu ya zo ya ce, "Ma'aikin Allah, kaji kaji." Annabi ya ce, "Ka yi haƙuri, mata ne, lallaɓa su ake, sai an yi haƙuri." Ta ƙara ƙunsa mar. Shi kuma ya zo ya ce, "Ma'aikin Allah, kaji." Annabi ya ce, "Zaidu, ka yi haƙuri, ni ma haƙuri nake da na gida." An gane ai. Ya ƙara. Ran nan fa zai da abin ya isa, kawai ya ce, "Ke, na sauwaƙe miki, ki je, na sake ki." Yana zuwa ya ce, "Ya ma'aikin Allah, Zainab fa abin ya ci tura, wallahi na sauwaƙe mata." Annabi ya ce, "Ayya, Allah ya halakta sake, amma kuma baya son a yi shi, da baka yi ba Zaidu." Ya ce, "To ya ma'aikin Allah, na yi." Annabi ya ce, "To shikenan Zaidu, kana ji na?" Zaidu ya ce, "Na'am." "Ka je ka ce da Zainab ni kuma ina son ta, zan aure ta." To an gane ai, matar Zaidu fa. Zaidu ya ce, "To ya ma'aikin Allah." Zaidu yana zuwa ya ƙwanƙwasa ƙofa, "Kina ina?" Ta ce, "Gani." "To me ka zo yi min bayan ka saki kaza?" Ya ce, "Umma, ina yi ne?" Ta ce, "A'a, tsokana kuma muka koma da kai haka, zaulaya ta za ka zo kai, umma ina yi ne?" Sai ce, "Ai yanzu kin zama babata." Ta ce, "Kaga fa bana son irin wannan." Sai ce, "To ai yanzu ke babata ce. Me ya faru?" "Annabi ya ce in zo in gaya miki yana son ki, zai aure ki." Ta ce, "Zai wallahi fa ina son ka fa, wallahi ina son ka, kawai ƙaunar Annabi ce ta danne bana jin son ka." Sai Zainab ta ƙulla kayanta kawai sai ta tafi gidan Annabi. Tana zuwa, Annabi ya ce, "Ga ɗaki na, shiga." Ai magana ta ƙare. An gane ai. Sai mutane Maka aka dinga gutsuru tsoma, to fa ya ce zai da ɗansa ne, ya yu uba ya auri matar ɗansa? Ai ba zai yi ba. Aka dinga kace na ce. Sai ga Jibril, "Ya ma'aikin Allah, Allah ya ce a karanta gaisuwarsa a gare ka. Bayan haka Allah ya ce, falamma qada Zaidu minha wadaran zawwajanakaha. Lokacin da Zaidu ya gama aure da ita Zainab, to ni Allah na ɗaura ma aure da ita. Ni ne waliyin ka, ni ne wakili, ni ne waliyin Zainab, ni ne sadaƙin, ni ne shaidar.
Waye sai ya ce ba haka ba? Magana ta ƙare. Allah ne ya ɗaura auren a ina? A fadarsa. Magana ta ƙare. To a taƙaice in datse, Zaidu bin Harisata gwarzon mayaƙi ne na manzon Allah. To yanzu ga tutar Annabi a hannunsa. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya janyo wannan tawaga mutum 3,000. Annabi sai da ya yi musu rakiya, sai da aka zo bakin ƙofar Saniyatul Wada'i, Annabi sai ya tsaya a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ban kwana da su. Annabi da shauran sahabbai aka dawo Madina. Su waɗannan dakarun sahabbai aka tinkari Mutata. Sai na tafiya, sai da suka je wani waje ana ce mar Ma'an, sai suka yi sansani a nan. Da suka yi sansani a nan, ba su ƙara sa'i zuwa Mu'tatan ba. An gane ai. Labari sai ya je wajen Shurhabil ibn Amr al-Ghassani, wanda ya kashe sahabin Annabi Haris ibn Umar al-Azdi. To fa ga dakarun sahabban Annabi nan sun taho fa, kaji kaji. Nan da nan Shurhabil ya haɗa rindina ta mayaƙa mutum 100,000, ya haɗa su. Herikila sarkin ƙasar Rom sai ya ji labari, sai ce to ni ma ga gudunmawar yaƙin mayaƙa mutum 100,000, ku je ku taya Shurhabil ibn Amr al-Ghassani yaƙi. Kun ga mutum 200,000 za su tinkari mutum 3,000. Wai shi yasa sahabban Annabi duniya ba ta taɓa ganin mutane irinsu ba. Mutum 3,000 fa, yayin aka ce ai su kawai za a yi a tattake a da gida a ce an gama yaƙi. An gane ai. To wanda ta sa da aka zauna a nan Mu'an, sai suka tura sai ID su sahabban Annabi a je a gano yaya rundunar su Shurhabil take. Haba, da aka je aka ga fa runduna ce iya runduna, ba su da adadi. Aka zo aka ce to kunji kunji. Sai aka ce to sahabbai suka zauna a nan wannan bagire Mu'an, sai da suka yi kwana 2 ana ta shawarwari, yaya ya kamata ai, ya za a yi, ya za a yi. Sai a ƙarshe sai aka yanke shawara a rubuta wasiƙa a aika wa Annabi alaihi salatu wassalam, a gaya mar halin da ake ciki, waɗannan mayaƙan fa ga fa adadinsu, ga shirinsu da tanadinsu, mu kuma ga mu yadda muke. Sai Abdullahi ibn Rawahata sai ce ina, ya ce haba ya ku sahabbai, ku sani fa mu fa ɗayan abu biyu ne ya fito da mu, in ma dai mu shahada, in ma kuma mu je a gwabza yaƙi mu ci nasara mu samu ganima. Idan aka yi nasara, addinin Allah ya samu ɗaukaka. Haka ne? Suka ce haka ne. Ya ce to ku sani za mu je wannan yaƙi. A taƙaice in datse, Abdullahi bin Rawahata ya shajja'ar da sahabban Annabi har sai da ta kai duk sahabi ɗaya yana ji a ransa saboda ƙarfi da uwa da ƙarfin da Abdullahi bin Rawahata ya ƙara mar, shi kaɗai zai iya tunkarar mutum 100 saboda irin ƙaimi da ya ƙara musu. Wannan ta sa suka yanke tsammanin za a je a tunkari wannan runduna kuma za a afka musu da yaƙi. A taƙaice in datse, bayan kwana 2 waɗannan sahabbai sai suka ƙara matsawa, sai suka je wata alƙarya ana ce mata Mashar, sai suka ƙara yin sansani a nan dai hallau. Nan ma suka ɗauki kwana 2. A kwana na huɗu na biyar sai suka ƙara sa'i zuwa Mu'tata. Suna zuwa sai aka tarar ga rundunan nan mayaƙa nan sun kafa dandazo, nan sun kafa dandazo. Sai Haris a Zaidu kai bin Harisata sai ce to tunda sun yi dandazo, mu ɗan karkata rundunarmu ta ɗan koma ɓangaren hagu kaɗan. An gane ai. Sai ya ɗan juya rundunar, sai ce to sabai ai sahu sahu. Aka yi sahu, ya gyara sahun yaƙin.
Sai aka zo fa aka yi mubaraza. Ana fitowa, ga kafiran can, ga sahabbai. Sai aka zo aka fara yaƙi. A taƙaice in datse saboda yanayin lokaci. Ana fara gwabza yaƙi, Zaidu bin Harisata yayi yaƙi iya yaƙi. Malam mai Rahiqal Maktum, littafi ne, ya ce Zaidu bin Harisata ya nuna bajinta a yaƙin Mu'utata, bajintar da babu wani sahabi a mayaƙa na Annabi da ya nuna irin wannan jarumta. Ya yi yaƙi. A taƙaice in datse, Zaidu bin Harisata ya yi shahada. Yana shahada, Ja'afar ɗan Abu Ɗalib kawai sai ya riƙe tuta. Yana riƙe tutar manzon Allah, kawai sai ya ja baya haka. Yana ja baya, sai ya gyara sahun